Heji dokin sarki mai takawa ɗaiɗai. Kowace shekara sarakunan ƙasar Hausa na tanadin dawakai da raƙuma wajen bukukuwan sallah da fita kilisa da kuma hawan alfarma irin na daba da ake yi a manyan biki don girmamawa. Har ta kai ga cewa masanan al'adun jama'a da zamantakewarsu sun tabbatar da cewa a duniya gaba ɗaya babu inda ake fita hidimar biki akan dawakai akai-akai irin arewacin Najeriya. A wannan sallah, Premier Radio ta samu shiga shamakin sarkin Kano don kawo wa masu kallon mu da bibiyar mu dokin da sarkin Kano ya hau a wannan shekara da taguwar da ke biye da tawagar sarki tana jiran ko mai martaba zai waiwaye ta. Sunan dokin sarkin dai Heji, wanda ake masa laƙabi da kowa na so. Sai dai sauran magana kwaji daga bakin majasaddin sarki.
Dokin da in Allah ya yarda, cikin yardar Allah, yau da yamma sarki zai hau Heji zai hau. Shi Heji za ka gan shi gashinsa kamar alkama yake kalarsa. Ka san idan an ce doki kamar ruwan alkama yake, za ka gan shi kamar zaki, jikin zaki haka yadda za ka gane. Kuma farin gashi ne a wuyansa. Suna da canji, da akwai Heji mai farin mai gashin wuya da farar geza, da akwai kuma alkas, duk kusan kalarsa ɗaya, amma sai dai bambancin gashi a guje. Amma dokin da sarki zai hau yanzu Heji zai hau in Allah ya kai da yamma. Idan canji kuma ya kama shi zai koma kan akawali baki fari biyar. Dokin da yake ya zo da farin jini, duk kowa ya zo ya kalli dokin sai ji kai dokin alhamdulillah. Sai aka sa masa kowa na so. Sukuwa ake da shi, dokin sukuwa ne. Kuma da yadda na samu tarihin dokin, an yi sukuwa ma da shi, ya ci mota. Yadda na samu labarin dokin, dokin sukuwa ne sosai, saboda lokacin da za mu je hawan Ɗaurayi, sarki ya fara hawansa a gurinmu. Aka kawo shi, na ce wa sarki, na ba sarki shawara, na ce a jaraba shi. Muka tafi da shi Ɗaurayi, aka je Ɗaurayi aka dawo da dokin. To ka gan shekararsa ɗaya kenan a gurinmu. Abin da na tashi na gani har na zo, dusar gero lokacin da dusar gero muke cusa, duk da kan cusa muke musu. A kwaɓa kanwa da ruwa da kuka a kwaɓa, kowanne ma'aikatan iyayenmu suna bin su ne musu cusa har muka tashi. Kuma za mu ba su ruwa da asuba, da rana 12, inda duk 12 take za mu ba su ruwa, da daddare za mu ba su ruwa. Kaga sau uku muke ba su ruwa a gurinmu. Kuma ciyawa muke ba su. Ita ciyawar da muka tashi muka gani al'ada da, wato idan ɗanyar idan aka bata lokacin damina kenan, ɗanya suke ci. Saboda haka idan ta yi ita kuma sai a ɗebe wacce suka ci gaba da sai a fito a shanya ta. Da filin nan fatalo da ƙwaro, a duk a nan ake shanya ciyawa da. Nan da za a zo da dogo tukurwa da za ka ga su ma'aikatan shamakin suna fitowa suna shanya ciyawar. To amma duk da haka muna ba su ciyawa, kuma akan ba su harawa. Kaga harawa ma kala biyu, ana ba su ta gyaɗa kamar lokacin sanyi sai a ba su ta wake, lokacin zafi sai a ba su ta gyaɗa. Ai duk dokin da sarki yake hawa zaka tadda shi da halaye. Na farko dai natsatse ne, yana da hankali, kuma zatinsa ya kai babban doki, yana da tudu, zaka gan shi yana da tsaho kuma yana da hankali, kuma abin da ake so yi zai yi. Ka san Shi dokin sarki ba shi gaba ɗayan dokin sarki shi ne hawa. Duk wannan abin da mutane ake, kowa da ya hau doki, duk dokin sarki ya ɗauke shi. Duk abin da ake yi dokin sarki ya ɗauke shi. Saboda shi dokin sarki shine tafiya. Sai ya bugo ya tafi. Idan a hankali yake so sai yi. Da akwai sarkin hawa, su ma gida ne. Gida ne ɗungum da su, kuma ita sarautar hakkinsu ne su ko doki idan suka hau. Duk abin da suka yi suka je suka yi ne doki za su zo su same ni. Za su ce to doki kaza mun tabbatar da lafiyarsa. Za su gaya mun, ni kuma zan gaya wa sarki. Sai nake ba sarki shawara cewa ran da za a je ɗaurayi da safe a sa shi. Alhamdulillah, da muka je ɗaurayi dama abin da muke gudu bindiga. Ita ce kurin abin tsoro a lokacin a gurina. Amma da muka fita da shi kurin sai dai kaga ya ɗaga kai. Kaga a sunan da za mu je, in mun je mun sako muna tambayarsa wani dokin za a hawa, sai ce shi dai da ya hau shi, shi zai sake hawa kansa. Kaga ya ji daɗinsa kuma sun fahimci juna shi da shi. Yanzu jiya hawan sallah ai kaga tun jima muka sa musu, ita ake sawa. Kuma ta zo ma da yake da komai bin bisa tsari yake ba kamar yanzu ba. Da daga sarki sai manyan hakimai su suke sata. To idan kuma ta tsufa kamar tamu wacce sarki, sai sarki yawa umarni sai a bawa masarautar fada. Yanzu za ku ga tunjima kuma ta azurfa irin wannan kala biyu ce, da kuma tunjima ta azurfa yanzu in Allah da za ku ganta. Wazirin zagi ba da shi za mu ɗaura siddin da kuma ragowar zagage. Duk zagi yana da haƙƙi, hatta babban zagin na sarki mukan ɗaura siddi da su. Saboda haka ai duk zagage gaba ɗayansu doki suna da haƙƙi akan dokin sarki. Hatta babban zagin shi da kansa hakkinsa ne idan muka zo muka ɗaura siddi, in ya zo zai juyo zai duba dokin. Idan yana nan zai iya cewa baza siddi dokin nan sai an daɗa jan a daɗa ɗaura shi, ko ko a rage masa ɗaura yadda maɗin janyin yake.